Cin Amana ko Fansa kashi na biyu. Idan ba ku manta ba, a kashi na baya mun tsaya inda Haidar ya kawo Fatima ziyara. Lokacin Kairat ta je karɓo littafi gidan ƙawarta. Bayan da Kairat ta dawo, ta tarar da Fatima da Haidar suna hira a sitting ɗin mahaifinsu. Ta dinga iya yi da shishigewa Haidar, wanda hakan har ya ɓata masa rai, ya tafi ba tare da ya shirya ba. Fatima ta je za ta raka shi. To yanzu za mu ci gaba. Fatima na dawowa daga rakiyar Haidar, Kairat ta ja ta zuwa ɗakin su. Ko zama bata bari sun yi ba ta ce, "Sis, wai nufin ki ke Haidar yake so? Kuma shine wanda ya amshi lambar ki? Please, I need more explanation. Why are you asking me all these questions?" Ina tunanin ba kiya buƙatar ƙarin bayani saboda tambayoyin ki tafi suke da amsoshin su tunda idan ki ya gane miki. I hope you understand what I mean. Ajiyar zuciya ta yi, ta nemi guri ta zauna, ta yi tagumi. Fatima ce ta dafa ta tace, "Sis, are you okay?" A sanye ta ce, "Yes, I'm okay. But sis, let me ask you something." Fatima ta ce, "Ina jin ki." Dama ba wani abu ba ne, tambayar ki zan yi, kuma ke ma kina son shi? Sannan zaki iya auren shi? Kairat ta faɗi kamar mai shirin yin kuka. Shewa Fatima ta yi ta faɗa jikin Kairat ɗin ta ce, "Wallahi sis, har kin bani wata bazawarar dariya. To ke ko ido na kika kalla aikin san na mutu a kan shi. Wacce mace ce a duniyar nan za ta samu kamar Haidar ta ce ba ta so? Ai wallahi sai dai in bata samu ba. Ni wallahi yanzu bani da wani buri da ya wuce na ga na aure shi. Ba dan kuɗin shi ba, sai dan nagartattun halayensa wanda na hajima ina burin miji mai irin su. Ai sis, ki taya na addu'a kawai, Allah ya bar ni tare da shi. Ku sha biki." Ta ƙara rungume Kairat cikin farin ciki mara misaltuwa. Kairat ji ta yi kamar ta watsa mata wuta a jikinta, a sanye ta ce, "Allah ya nuna mana lokacin, na taya ki murna ‘yar uwa." Ranar Kairat ba ta yi bacci ba saboda tunanin ya za ta yi. Tana son ‘yar uwarta matuƙa, amma ba ta jin son da take ma Fatima ya kai wanda take ma zuciyarta. Tana ji zai yi wuya ta bar Fatima ta haramta mata samun abin da take so. Wato Haidar. Ko da safiya ta yi za su tafi makaranta, Kairat san babu walwala a tare da ita, gaba ɗaya ta sauya. Cike da kulawa Fatima ta ce, "Sista, alamu sun gwada baki da lafiya, don Allah ki sanar da ni me ke damunki. Kin san ba ni son damuwarki. Hankali na tashi yake, don Allah ki sanar da ni ko hankali na zai kwanta." A zuciyarta ta ce, "Ke ce damuwa ta Fatima, kuma ke ce ciwon da ke damuna. Neman hanyar da zan magance hakan ne yasa kika ganni haka." Amma a fili sai ta ce mata, "Wallahi wallahi da ciwon kai na kwana sis, shi yasa kika ganni haka, amma ba abin da yake damuna." Haka suka tafi makaranta. Fatima sai tausayawa Kairat take yi, bata zargi komai game da sauyawa Kairat din daga jiya zuwa yau ba. Dan san da Fatima take wa Kairat sai ne kawai ba za ta iya bata ba, jinta take harlanta, burinta ta faranta mata a kullum, dan farin cikin Kairat shi ke sa ta farin ciki. Ana taso su daga makaranta gida suka dawo, ga mamakin Fatima Haidar ta samu a ƙofar gida yana jiranta. Tun kamin ta ƙara so ya iso inda take, jakar makarantar ta ya amsa ya ce, "Barka da dawowa mai ɗaki na, ya karatu? Ina fatan baki wahala ba." Kunya ce duk ta rufe ta ganin irin kallon da yake mata, murmushi kawai take yi. Ta rufe fuskarta da hijabi, ta kasa bashi amsa. Kairat ji ta yi kamar ta kurma ihu don baƙin ciki, ga wani azababben kishi da ya taso mata, magana ma ta kasa. Haidar ne ya waigo ya kalle ta ce, "Kanwar mu, ungo jakar antinki ki shigar mata da ita gida, yanzu za ta shigo ita ma." Ya miƙa mata jakar, a dole ta amsa ta shige gidan. Shi kuma da Fatima suka shiga daga cikin gidan, amma ba sitrum ba. A gurguje suka gaisa, ya ce zai wuce Abuja ne yanzu, shine ya ce bari ya biyo su gaisa. Dan in ya tafi aƙalla zai kai 2 months a can, saboda zai yi wata tafiya ne daga can ɗin. Fatima ranta bai so ba, haka dai ya ta kwantar mata da hankali da alƙawarurruka masu yawa, har takaitaccen tarihin rayuwarsa sai da ya bata. Ita ma a kunyace ta bashi nata. "Princess, za mu fahimci juna kamin na dawo, saboda ina dawowa zan tura zancen aurenmu, ba wani lokaci nake so a ɗauka ba. Na ƙosa na ganki a gidana wallahi, kuma zuwa lokacin kun gama WAEC ɗinku, don haka don Allah ki amince mu yi aure, ki ci gaba da karatunki a gidana." Murmushi ta yi ta ce, "Ba komai, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alkhairi. Allah kuma ya kai ka lafiya ya dawo min da kai lafiya." Tana gama faɗa ta ƙara rufe idanta tana dariya mara sauti. Shi ma dariya yayi ya ce, "Amin my princess." Kayan da ya yi mata shopping su ya dinga fito da su, almajirai suka shigar mata da su cikin gida. Haka suka yi sallama, kowa na bakin cikin rabuwa da ɗan uwansa. Kairat ganin kayan da Haidar ya kawo Fatima shi yasa ta ƙara kwaɗaituwa da son mallakarsa. Numfashinta har riƙewa yake yi in ta tuno da irin kallon da suke wa juna ɗazun tsakanin Fatima da Haidar. Waye Haidar? Haidar Jibril Lamido shine cikakken sunansa, ɗa ne guda ga Alhaji Jibril Lamido. Shi kaɗai iyayensa suka haifa, shi yasa ya taso cikin so da kulawa. Haidar muskili ne ajin farko, ba ruwan shi da shiga sabgar da bata shafe shi ba. Mutum ne mai son girma kuma yana da tsoron Allah, duk abin da addinin sai hana yana ƙoƙarin kiyayewa.
Yana taka tsantsan da imaninsa, kuɗi da mulki ba su sa ya kauce hanya ba. Mahaifinsa babban ma'aikacin gwamnati ne a jihar Kaduna, amma asalinsa ɗan jihar Adamawa ne cikin garin Michika. Zama ne ya kawo su Kaduna, kuma a nan ya haɗu da Hajiya Hadiza, wato mahaifiyar Haidar kenan. Suna zaune a cikin wata unguwa mai suna Sunshine Kinkinau da ke garin Kaduna. Haidar cikakken ɗan siyasa ne wanda kowa ke son shi. Ya yi digiri har zuwa masters duka a fannin siyasa, shi yasa yake yin ta bisa tsari. Ya riƙe mukamai kala-kala a ma'aikatan gwamnati har zuwa yanzu da yake wakilcin Kaduna South a Abuja. Haidar ya yi aure da matar shi mai suna Maryam, sun haifi yaro ɗaya mai suna Haifam, inda ta sake samun wani cikin wurin haihuwa ta rasu bayan ta haifi ya mace, inda yarinyar ta ci sunan mahaifiyarta wato Maryam, suna kiranta da Iman. Tunda Maryam ta rasu, Haidar ya rasa nutsuwarsa saboda Maryam tana da kirki ga haƙuri, duk abin da yake so shi take mishi, shi yasa ya kasa mantawa da ita. Sai da iyayensa suka yi ta nemar mishi taimako daga malamai sannan zuciyar shi ta nutsu. Amma duk sanda ya kalli yaransa sai ya yi kuka na rashin mahaifiyarsu. Yaran na hannun maman shi, ita take kulawa da su. Sam Haidar ya cire batun aure a ran shi, kwatsam sai ya haɗu da Fatima, kuma Allah ya jarabce shi da santa, wanda har ya sanar da iyayensa ya samu mata, in ya dawo daga tafiyar nan da zai yi zai tura su aji neman masa aurenta. Tun daga wannan lokaci Kairat ta fara sauya yanayin alakar su da Fatima, san ba ta zama inda Fatima take, hassada mararan take mata. In ta ji suna waya koji take kamar ta fasa wayar. Da yake kullum suna makale a waya. Fatima ta sha yi mata kuka akan ta sanar da ita me take yi mata, amma sai dai ta yi mata banza ko ta bar gurin. A haka har suka gama WAEC ɗinsu cike da nasara, kowa sai murna yake musu. Haidar yau ya dawo daga tafiyar da ya yi, hutawa kawai yayi ya taho gurin sanyin idaniyarsa wato Fatima. Kuma surprise visit yake so ya bata, shi yasa bai sanar da ita ya dawo ba, sai dai ta gan shi kawai. Sanda iso lokacin sun fito daga gida za su je kiran da abban Kairat yake musu. Dukansu tsayawa suka yi suna kallon shi cike da mamaki. Fatima farin ciki ne kama ta game da ganin shi, ƙarasawa ta yi inda yake, ta gaishe shi cike da so da ƙauna. Kairat ma ƙarasowa ta yi gurin ta gaishe shi, sai wani gwalli take har da sufari da ido. Ganin su cikin alamar wani gurin za su ne yasa ya ce ma Fatima bari ya tafi, an jima zai dawo. Ya juya ya tafi, su kuma suka wuce kiran da ake musu. A falonsa suka samu Abba shi da Umman Kairat, gaishe su suka yi cikin ladabi, ya musu umarni da su zauna. Bayan sun zauna ne ya fara magana. Ba komai yasa na ce ku zo ina neman ku ba, sai dan lokaci yayi da kowaccen ku za ta gabatar mana da mijin da za ta aura. Karatu kwa ci gaba da ya ɗakunan mazajen ku, don haka ina sauraron ku. Kun sami wanda kuke so ne? Shiru suka yi zuwa can Kairat ta yi maza ta ce, Abba, daman ni ina da wanda nake so, mun daidaita kanmu ma, ya ce zai turo, Fatima ce dai har yanzu Allah bai kawo mata ba tukunna. Ta faɗi tana dokawa Fatima harara ta yadda babu wanda ya gani. To shikenan, ki turo mana shi cikin satin nan, dan ba wani lokaci za mu jira ba. Ke kuma Fatima ki yi haƙuri, aure lokaci ne, in lokacin ya zo kamar haɓo ne sai ki ga an yi, in ji Abban ya faɗi cikin sigar tausayawa ga Fatima. To amma na ga kwanaki wani yana zuwa gurin Fatima har suna hira a sitrum, shi yana ina da ba za ki turo shi ba, in ji momin Kairat ta faɗi tana kallon Fatima wacce tsananin mamaki yasa ta kasa ko motsi. La momi, plan muka haɗa, guri na yake zuwa, dan kar ku gane yasa Fatima take zuwa an sarki ko sista. Kairat ba tsoron Allah take kallon Fatima, da kyar Fatima ta ce, eh haka ne momi, gurin ta yake zuwa. To ku tashi ku je ‘yan nema kawai, shi yasa kuke faɗa da Hajiya, kun cika wasanni, in ji Abba. Miƙewa suka yi suka fita, gidan su Fatima suka shiga, ɗakin su Fatima ta nufa ta kwanta akan gado saboda jirin da take ji yana ɗaukar ta. Kuka take so ta yi amma hawayen sun ƙi fitowa. Ƙanwarta Yasmin na zaune a cikin ɗakin lokacin. Yarinya ce ‘yar kimanin shekara 8, sai ɗan banzan wayo, shi yasa duka family kowa ke santa. Ga ta akwai tsokanar faɗa, komai girman ka sai ta zage ka tas inda ka shigo gonarka. Ba ruwanta, miskila ce ta ƙarshe, in zaka kashe mutum a gabanta in dai baka taka ta ba to ko kallo baka ishe ta ba. Ga ta tana da riƙo, musamman in ka ɓata mata rai, tana jimawa bata yafe maka ba. Tun tana ƙarama ba ta wasa da ibada, ga kyau kamar ita ta yi kanta, don dukkan Kairat Yasmin ta fi ta, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da Fatima. Rashin kunyar ta yasa ba sa shiri da Fatima. Kairat ta fi kowa son ta a family, Kairat na son Yasmin kamar ranta, shi yasa ba ta son ɓacin ranta. Sun sha yin faɗa da Fatima in ta dakar mata ita, wannan kenan. Ko da Fatima ta shigo ɗakin ko kallon ta Yasmin bata yi ba, zuwa can sai ga Kairat ta shigo. Ganin Yasmin a ɗakin bai dame ta ba, don ta san tana da sirri. Kulle ƙofar ɗakin ta yi, sannan ta ƙara so bakin gadon da Fatima ke kwance ta ce, sis, ina so ki ɗauki abin da na yi miki a matsayin ƙaddara, kuma ki ɗauka dama can da ni Haidar ya dace ba da ke ba. Wallahi zan iya komai wajen ganin na same shi. Umarni zan baki yanzu, kuma wallahi in kika ɗibi za ki sha mamaki na. Kuma dole ki sa ya so ni cikin gidansa.
In ba haka ba, na rantse da girman Allah zan je na yo cikin shege a waje, na ci shi ne min, na ɓata sunansa a duniya. Sannan ke ma ki rasa shi, dan su Abba ba za su aura miki mazinaci ba. In haka bata faru ba, wallahi kashe kaina zan yi, don na fi ki son Haidar. A gigice Fatima ta miƙe ta kamo Kairat tana kuka ta ce, inda bacci nake da na ce ban taɓa mafarki irin wannan ba. Kairat, ban taɓa tsammanin haka daga gurin ki ba. San abin da kika san ina so kuma ni yake so, ashe kin fi son kanki da ni kenan. Ni ba zan bari ki ɓata sunan masoyina ba, dan na san ke ba son tsakani da Allah kike masa ba, kuma ba zan bari namiji ya shiga tsakanina da ke ba, ba zan bari na yi asarar rayuwarki ba Kairat. Ina son ki fiye da kaina. In dai auren Haidar shi ne farin cikin ki, ki je na bar miki shi. Numfashinta ne ya sarƙaƙe, ta fara tari har da aman jini. A gigice Kairat ta buɗe ƙofar ɗakin ta je ta kira maman Fatima. Ko da aka tambaye ta me ya same ta, cewa ta yi ita ba ta sani ba. Yasmin ko kamar ba ta gurin, ko kallo ba su ishe ta ba. Kwasar Fatima aka yi a ruɗe zuwa asibiti. Suna isa asibiti, emergency room aka kai ta. Gwajin farko aka ba su sakamakon Fatima ta kama da ciwon zuciya mai tsanani wanda single mistake za a iya rasa rayuwarta. Kairat ta fi kowa kuka a gurin kamar gaske, sauran dangi har tausaya mata suke saboda an san sun shaƙu da Fatima. Fatima ko bata san waye akan ta ba, don ko numfashi da taimakon oxygen take yi. Lokaci guda ta fita hayyacinta, kowa ya ganta sai ya tausaya mata. Kairat ta kosa Fatima ta farka don ta sa Haidar ya aure ta, wanda ta yi imani in dai ba Fatima ce ta sa shi ba, wallahi ba zai aure ta ba. Ba ta tsoron tonuwar asirinta gurin iyayensu, don ta yi imani son da Fatima ke mata ba zai bari ta tona mata asiri ba, shi yasa hankalin ta yake kwance, ba ta damuwa. Haidar da yamma ya dawo gidansu Fatima, a nan ya samu labarin abin da ya same ta. Sawa ya aka raka shi asibitin. Lokacin da ya ga halin da Fatima take ciki, kusan faɗuwa yi, don jiri ne yake ɗaukar sa. Da kyar ya samu guri ya zauna ya gaishe da iyayensu da ke gurin. Kairat sai wani kwarkwasa take ta yadda iyayen dole za su ɗauka ita ce budurwar tashi. Fatima sai da ta yi sati 2 tukuna ta farfaɗo da sunan Kairat a bakinta. Tsawon wannan lokacin kullum Haidar a asibitin yake wuni, sai dare yake komawa gida. Har mahaifansa sai da ya kawo suka duba Fatima a asibitin. Abin da ya ɗaure wa iyayen su Kairat ɗin kai kenan, irin ɗawainiyar da yake da Fatima, don tun da ya zo asibitin kullum shi ke siyan duk abin da ake buƙata. Kairat da sauri ta matsa kusa da Fatima ta riƙe mata hannu ta ce, "Sis, gani nan, sannu kin ji, Allah ya baki lafiya, kuma mun gode wa Allah da kika farko lafiya." Tsananin mamakin makircin Kairat ne a fuskar Fatima. Tunanin da yaushe Kairat ta zama mara imani irin haka. Kawai da tunanin ta yi ta ce, "Na ji sauƙi," cikin murya ta wadda kyar take fitowa. Dangi kowa sai murna yake da farfadowarta, sai tattalinta suke yi. Kairat ce gaba gaba gurin nuna tausayawarta ga Fatima. Haidar da ya zo ya ga Fatima shi ta farfaɗo, murmushin shi kasa ɓoyuwa yayi, ya rasa inda zai sata. Ita ko Fatima ganin shi da ta yi, ta tuno yanzu ya haramta a gurinta. Wani dunkulelen bakin ciki ne ya tokare mata wuya. Rantsa ido ta yi tana hawaye. Duk abin da ke faruwa hankalin umman Kairat na kansu, kuma dama tun ranar da Kairat ta ce masa Haidar ita yake so ba Fatima ba, ita dai bata yarda ba, dan ita ta haifi Kairat, za ta faɗa wa kowa halinta. Ta san Kairat ta wuce duk inda ake tunani. Ko minti 30 ba a yi ba Fatima ta kama da wannan ciwon, yasa take zargin akwai wani abu a ƙasa wanda dole sai ta binciko shi. Ci gaba ta yi da sa musu ido. Ko abinci za a ba Fatima shi yake amsa ya dinga bata a baki, tana ci tana hawaye tausayin makomar soyayyarsu. Sai da kowa ya tafi yin sallah ya rage daga ita sai Kairat da Haidar a ɗaki, da yake shi tun ƙarfe 1 ya je ya tasa sallah. Fatima ta ce Kairat ta rufe ƙofar da yake a buɗe suka barta. Ba musu ba kunya ta je ta rufe ta dawo ta zauna. Riko hannun Haidar Fatima ta yi tana kuka ta ce, "Haidar, duk abin da na roƙe ka za ka yi min a matsayin sadaukarwa gare ni?" Cike da ƙwarin gwiwa shi ma ya kama nata hannun ya ce, "My happiness, ki tambaye ni duk abin da kike so, matuƙar ina da halin yi miki kuma akwai shi a duniyar nan. Wallahi ko ina ne ko menene shi zan mallaka miki shi, matuƙar shi ne farin ciki." Murmushin ƙarfin hali ta yi sannan ta ce, "Haidar, a duniya babu abin da nake so idan ka cire iyayena sama da Kairat. Ba ni da wani farin ciki da ya wuce nata. Burina shine na sanya ta farin ciki. Shin ko kai ma kana son farin ciki na?" Jiki a sanye ya ɗaga mata kai, don ya fara tsorata da yanayin maganganun nata. "To idan har da gaske kai mai ƙaunar farin ciki na ne, ya zama wajibi a gare ka ka aure Kairat domin ta fi ni son ka." "Are you crazy?" Haidar ya faɗi hankalinsa a tashi, jijiyoyin jikinsa suka tashi, idon shi ya ja, jikin shi na rawa ya fara magana. "How dare you, Fatima? I said how dare you? Kin san abin da yake faɗa kuwa? Kina cikin hankalinki kuwa? Kin san ba kya suna ta farko, me yasa kika bari na yi nisa a sanki? Me yasa kika yaudare ni? Ni ke nake so ba Kairat ba. Kairat ba ta cikin jerin kalar matan da nake so. Me yasa Fatima? Me yasa kika zaɓi farin cikin Kairat akan nama farin ciki? Me yasa?" Cikin sarƙewar murya take magana, numfashinta na riƙewa, ta ce da kyar, "Haidar, ina son Kairat fiye da kai da kuma kaina.
'Yar uwata ce ta jini, kuma ganin ta cikin farin ciki shi kaɗai ke sanyaya zuciyata. Wallahi idan ka bari rayuwarta ta samu matsala, ba zan yafe maka ba. Auren Kairat da za ka yi shi zai sa zuciyata ta yi sanyi. In ba haka ba, ka manta da ka taɓa sani na a rayuwarka. Tana faɗin haka tari ya taso mata, ta fara amai har da jini. A gigice suka yi kanta za su riƙe ta. "Kar wanda ya taɓa ta a cikin ku," suka jiyo an ce masa daga bayansu. Momin Kairat ce a tsaye, idan ta kamar garwashi, wanda ko ba a faɗa musu ba sun fahimci ta ji duk abin da suke cewa. Kairat har kusan faɗuwa ta yi saboda tsabagen razanar da ta yi don ganin yanayin fuskar mahaifiyar tata. Momi ƙarasawa ta yi ta rungumo Fatima jikinta, hakan ya yi daidai da shigowar likita. Faɗa ya shiga yi akan me yasa za su ɓata mata rai, ko dai rayuwarta ba ta da amfani a gare su ne. Haƙuri Momi ta dinga bashi. Ku ci gaba da bibiyar tashar Tsakar Gida domin jin ƙarashin wannan labari. Kar ku manta ku danna subscribe. Na gode da lokacin ku na karatu.